Sannan matar shi ya tura sadda ya buƙatar ƙuri'un mutanen wannan lungun, matar shi tura. Kuma media aka tunanin cewa sako ga media yayi. Idan haka ne, to ko lokacin campaign inda yayi magana ga media cewa mutanen Jange mai Magami Wona Karuwan Ore Dan Gulbi da Ragabin Dan Sadau, ku je ku zaɓe ni, yar gada Malele Mutunji, ku je ku zaɓe ni, in ni ci zan muku kaza, zan muku kaza. Ya tura ya gani. Ai da te bai ga fastoci ne can garin ba ga masoya ne kenan. Da kasan media na isa, fasta mata isa, to balle media abu ga iska. To fasta da an kaga object ce kuma ta isa wurin nan, to balle media. To lokacin zaɓe da lokacin gangamin campaign ne da kai ya tsallaka gada ya tsaya nan wani ya tura sako kuma zai isa. Gwamnatin ta hau ba a taɓa kai ma 'yan gudun hijira ko kuma waɗanda aka ji raunana da waɗanda aka ji ta asibiti taimako ba. In ma ne mata turo, sai dai gwamna ya karkata su zuwa ga waɗansu mutane ɗaiɗaiku waɗanda ya ra'ayi. Magana wai tsaro, insha Allahu magana tsaro, duk wani wanda zai zo ya muku burga da sunan wai jiha ko sunan PDP akan tsaro, wallahi tallahi ba mu ku ne ba, ƙarya kai ba, da gaskiya kai ba. Amma magana tsaro, su zura ido su ga yanda aka hanka haro ayyukan nan, yanda yanzu aka amfana din sojojin sama ma na su zo su tabbatar da an samu dawomin tsaro a jihar Zamfara. Abun ban mamaki, wai sai ga gwamna sukutum na jihar Zamfara cikin tarin jerin gwanon gwamnonin da sun ka haɗu na Arewa Forum, Governors Forum a Kaduna, don ba da gudunmawar naira miliyan 180, wanda yake babban mutum mai kuskure na ɗaya shine shugaban gwamnonin na Arewa. Wallahi in ni ne ko ban da ya gayyata ta, kuma wallahi in ya zo tun daga nesa zan pointing ɗin shi a pointing finger in ce mashi koma. Dalili kau ban ga dalilin da za a cewa ya tashi ya tayi ba. Kai da an da kashi ga munta kaka cewa ka je ka taimaka ma wanda ruwa ya kama ruwa ya yi tsarki, in bancin dai iya yi arwala da ruwan kunu. Duk al'ummar da aka buƙata a taimaka a wurin da ibtila'in ya faru, akwai su jihar Zamfara. Sai a ce kuma ana yi wani wuri sai a kai wanda yake bai kamata ba sam. Wallahi ni a shugaban gwamnati forum ba zan bashe zo ba, kuma zan gaite ba. In kuwa an gaite shi kuma in ni a shi, wallahi ban zuwa, kuma ba zan ba da komi ba. Kuma zan tabbatar masa cewa ya kamata idan har abin nan da gaske yi, to ku zo ku taimaka min, don ina da irin su. Duk abin da aka buƙata wannan ina da irin su jihar Zamfara.
Muna godiya. A kusan duk ka zo a wannan gidan TV namu, za a ga cewa kakan zo ne da wani maudu'i na musamman, ko in ce wani abu kan cizo ka ka zo. Za mu so mu ji a yau a mi kake tafe da shi ya?
Alheri, alhamdulillahi, ina ƙara jaddada godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa, wanda shine ya kawo mu wannan rana ta Alhamis a 28 ga watan Disamba 2023. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, kuma tsira da aminci Allah su tabbata ga annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yan uwana 'yan jihar Zamfara, musamman 'yan jam'iyyar mu mai albarka, jam'iyyar APC, ina so in ƙara tabbatar muku da cewa a jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda har gobe har jibi, tun kan a ɗaran aka yi kwanɗi, tana da fawa, tana da maruba, tana da girma, kuma tana da mahirin jayen jama'a da kuma shugabanni wa'anda kowa duba jihar Zamfara ya san wannan. Ka sani shi shugaban jam'iyya na jiha, a Honorable Tukur Dan Hulani, dun dai mutum ne wanda bai son hitina, dattijo ne. Don in wanda ba irin shi ne ba ma, to ai kai ka san cewa jihar Zamfara sanata nawa gare mu, rep nawa gare mu, yan majalisu nawa gare mu, kuma al'umma ai ko ba gaya muku ba, ku yanzu lokaci yayi ga wancan farkon lokaci, idan ba mu yi magana ba za ku iya zaton wani abu akasin haka. Yanzu ai an yi walƙiya an ga kowa. Yanzu munan Central Zone ai tsotsayi ne ta bakin wani ɗan takara ɗan siyasa da mai gidanmu ya mai bulala ya jiwaya ya ruga da gudu yadda ana faɗin tsotsayi ne. To tsotsayi ne yasa har mun kai rashin ma jam'iyyar kujerar tarayya ita ma. Don idan ka diba yanzu mu irin Gusau Tsafe ma, me amfanin muna da wakilci a tarayya? Amma marubin guduwa su suna shaida. Idan ka diba yanzu sanata nawa a jihar Zamfara, ya gwamna Yari yake? In ka diba sanata Yari shi ɗaya sanata, Sanata Kaura shi ɗaya sanata, Central Zone ba mu da su. Don haka al'ummar da ka ta bayanai da kuma ƙorafe-ƙorafe, ku dibi shi kan shi karanta shi gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, Amma insha Allahu mai murabus, in kuka tabbatar da cewa al'umman bayan shi ya suke da kuma al'ummar da na bi goyon bayan mai girma gwamna Matawallen Maradun. Hazal yanzu da naka magana yau ya kasa ma waiwayawa ya dibi 'yan uwa ne waɗanda sun kai mai wahala da 'yan jam'iyyu ba don komi ba, ya ba su kwangilolin da ya taiwar da su a cikin jihar Zamfara, sai dai ya ba 'yan Lagos, 'yan Abuja, 'yan Kaduna. Shi yasa za a ga cikin jihar Zamfara ana kwangiloli, ana ayyuka, amma talauci ya yi yawa, ya ƙi ƙarewa. Ba komi ba ne, babu kuɗin da ka circulating. Ba sai ka wahal da kanka ba, ba waɗanda na bi ka baya fasanta ɗin da ka duka ka nema ga wa'ancan, wa'annan ma za su baka. Ko baka faɗa mana ba canza mutum suna ai, ko baka faɗa mana mun san cewa fasanta da ka bi duk ma'aikata banka kake wa. Don haka ba ka wanda kanmu.
Honorable, Mun ga da kai ne ya hito ya raba kwangiloli a watan da ya wuce ga magoya baya ne a dukkanin ƙananan hukumomi a 14 da ke jihar Zamfara. Kuma dukkan wanda an karɓa wannan kwangiloli mun san 'yan jihar Zamfara ne kuma 'ya'yan jam'iyya ta ne ta PDP.
To ka
Wanda za a ce abin da kake faɗi zargi ne wanda babu tabbas a kai ne.
To ka ka tambaya ka jiya. Alhamdulillah, na ji daɗin da kai ka kawo wannan magana da kanka. Lokacin da ya raba wannan kwangiloli, an kai masu ƙananan na ɗaya, ƙananan kwangiloli ne irin na abin da aka ce mun sama cewa leje home. Kaga ba aikin ƙwarai ka son ai mana ba, don duk kwangiloli ne wanda bayan tsidu tsidu wanda dori lokacin mai girma gwamna ba ka ma sanin kwamishinoni da sauran ma'aikata sun ba da su, kuma an an yi su cikin nasaba. Don duk wanda ka ba aiki, wanda mutumin da in ya samu naira 100,000 ko 500 ko miliyan guda kuɗi ne gare shi, in ka ba shi aikin kwangilan miliyan 5 to zai maka aiki mai kyau. Amma duk mutumin da ya saba yana da motoci masu shaɗana da mi ya wahala da kai aka san kuɗi mi ya ka zo ka ɗauki kwangilan naira miliyan 5 ka bashi, kai baka nemi a yawa al'umma aikin ƙwarai ba. Don shi karan kan shi wannan miliyan 5 ɗin ba ta ila ɗan ne ma guda na Ingila ko wani wuri yana ya kashe su. Kaga wannan ba magana bace ba. Sannan ƙari da kuna ka je ka bincika ka ja abin da an kai ma wa'annan kwangilo ne in baka sani ba. Ba za mu taɓa yin abu ga kai ba. Shi yasa muka cewa wani biyu a kai mu kotu mu kawo hujja ko a yi mu. Ba za mu taɓa yin abu ga kai ba. Abinda an kawo wa'annan kwangilo an musu kashi biyu, yanzu ma an ƙara sa sub committee a musu na uku, first batch da second batch. Ko first batch din duk wanda ka san an haɗu wannan sunan nashi, yanzu ka kira shi, na yahi maka. Tun yanzu muna nan kafin mu hita, ka kira shi, ka sa yan jarida a kira shi, yanzu zai tabbatar maka cewa eh, lalle suna ne ya hito, amma dai har yanzu ba a ba su ba. Akwai first batch, akwai second batch wanda suna zaman jiran jira, wanda kuma shi kai ka sani ko ba wada ba, ai shiru ma magana ce. Ka san me ya nuhi, kuma ka san jiran da ya kai, kuma duk abin da bai so sai ya faru insha Allah. Amma dai abin da ka so buƙata shi ya gano cewa ko ba shari'a babu a tunanin insha Allah shari'a za ta da shiya, to ya sani ai akwai ƙarshen tenuwa, kuma akwai rai akwai mutuwa. Wanda na yi wahala da shiya ya yi masu, kuma yin masu din ba zai hana ai ya zamanto shi ƙarin ƙarfi ba ne gare shi, kuma mutanen nan da suke tare da shi ya hana gobe su biyo shi ba. Amma hana musu din mu babu ruwanmu, ba mu yin shi, ba za mu yi shi ba, kuma ba mu yi shi ba, kuma in Allah ya yarda ba za mu taɓa yin shi ba. Amma ba mu buƙatar, ba mu baƙin cikin waɗanda zai wa idan yawa 'yan jihar mu har gobe har jibi. Ita APC da al'ummar APC abin da ta sani cewa 'ya'yan jam'iyyarta da kuma 'yan jiha, musamman talakawa, shi a aƙidar APC wanda yake kai ka sani, kowa ya sani, kun sani, mun sani, PDP ita aka ce ma family and friend.
Ba ka ganin
Don gidan mutum guda aka primary, kuma kowa ya sani conducting primary election da aka yi tun daga gwamna down to council, gidan mutum guda aka tsanna a tsara shi, sai dai a hitan ma da sunanka. In kaga sunanka can ga paper, to in baka sani, in ba gani ba ka hankura. Haka kuma take har gobe a jibi. Don haka mu ba mu yarda da wannan ba.
ba Idan mun ka koma ga magana wanda ka ce ba 'yan jihar Zamfara ba ne, ba ka ganin cewa in ma magana taka ta tabbata yana ba su kwangila ne ganin cewa abokai ne kuma akwai gudunmuwar da sun ka baya su kansu domin cin nasara ta yi?
Kafin ya kawo ga magana abokai ne da gudun da sun ka baya, aboki nawa na shi dan Lagos da dan Abuja da dan Kaduna da voters card? Mi ya hana da kahin ya zo kai ya zo Zamfara ya tsaya Kaduna ya aza akwati tun daga primary election kau yan abokai ne su zaɓe shi, ya wuce Lagos abokai ne su zaɓe shi, ya je Abuja ya tsaya a major election? Idan haka nan ne. Amma idan na fahimce ka, in kai kana da ra'ayin jihar Zamfara, ai magana da muka yi ta kwangila bai yi ta buɗe. Idan an ka ba da kuɗi, ai duk wanda an ka ci yawa an ba wanda kwangila, ai gwamna bai ɗauka kwangila ya baka don ɗaya karan kanka kai ko don ka sa babbar shadda ko babbar mota ko ka gida. A'a, sai dai ya yi maka don ciki ba za ka rasa na ba, tunda ba shi zai je shi ba. Sannan wazewa yan jiha na ɗaya kenan. Abu na ɗaya, mutum ya zama ɗan jiha. Abu na biyu, a tsarin su can na jam'iyyar da ka mulki ya zama to ɗan jam'iyya ne, ko kuma wanda kawai jam'iyya fata alheri irin dattawa haka da sauransu.
Shi za a ba, ko kuma ya zan kwamiti ne ko wata ƙungiya an kawa. Amma ba yiwuwa ka ce kawai shikenan kai. Idan ka diba ina lokacin da mai girma gwamna Matawalle ya ɗauki SSA da SA mai gajeren wando da mai fan da mai buje da DG da wa an ka baza ko ina, kuma babu ɗayan kowa, duk mu ne ɗayan talakawa. Haka an ka ɗauke mu an ka baza dumi duk kowa ya dogara da kai ne, kuma mutanen nan saƙon gwamnati isa ga talakawa. Muna zanne a runhuna a daji inda shi ya kasa zuwa yanzu ya muna jaje na yan uwanmu da aka kashe, sai dai ya muna ga media, wanda yake kowa ya sani lokacin shi ya taka ta sadda yana neman ƙuri'a, amma yanzu jaje a media ya kai muna. Lokacin mai girma gwamna da kan shi ka taka shiga daji tare da sojoji da 'yan sanda.
Baka ganin Baka ganin cewa maganar zuwa jaje abu ne wanda in an yi a media ya isar, tun da ran nan da an ka ƙwace da an ka rasa ko kuma kila dukiyar da an ka rasa, jajen ba zai sa ta dawo ba?
Haka zalika, haka zalika, haka zalika ƙuri'a
Kuma akwai wakilai wanda ko a shekaran jiya mun gama uwar gida ne ta taka ƙafa har garin ku ta shiga a Jangebe, ta wuce ta je ɗin domin yin jaje.
ta shiga bindin,
Ba ka ganin cewa jajen
ta shiga bindin, ta je da kaya la yazmin wala yughni min ju'in. In kuma ana gaddama a kawo min shi gida na in ban kada shi cikin kwana 2 ba. Kanta guda, kanta guda.
abincin ta kai duka?
A kawo kuma, ko kuma ni a tuke ne yanzu a ce mini in ta in sawo shi in kawo in raba, in ban kawo sawo shi in kawo na raba ba. Wannan abun ai ba jaje ta tayi ba, rashin kunya ta tayi. Sannan matar shi ya tura sadda ya buƙatar ƙuri'un mutanen wannan lungun, matar shi tura. Kuma media aka tunanin cewa sako ga media yayi. Idan haka ne to ko lokacin campaign inda yayi magana ga media cewa mutanen Jange mai Magami wona karuwan bore dan gulbi da ragabin dan sadau, ku je ku zaɓe ni, yar gada malele mutunji, ku je ku zaɓe ni, in ni ci zan muku kaza, zan muku kaza. Ya tura ya gani. Ai da te bai ga fastoci ne can garin ba ga masoya ne kenan. Da kasan media na isa fasta mata isa, to balle media abu ga iska. To fasta da an ka object ce kuma ta isa wurin nan, to balle media. To lokacin zaɓe da lokacin gangamin campaign ne da kai ya tsallaka gada ya tsaya nan wani ya tura sako kuma zai isa. Sai yanzu dun yana jaje, mu za a ɗaukar ƴan uwanmu, jinin ƴan uwanmu da rayukan ƴan uwanmu da wasu na can hannun barayi, kuma kai mana jaje ta media kuma a Kaduna, ba ma a jaza kana a Kaduna, in kun je gida ina kaza ina kaza, to sun zo gida. Sannan ƙari da ƙuna maganar da ya yi, idan ban da an ka ƙyale maganar nan, kai ka san mun sani, kowa ya sani, magana ma ce wadda Allah ma bai so, don duk duniya Allah ya ƙi jinin mai fariya. Shi kan toma da baki ne ya buɗe baki ya ce sun an so gida jihar Kaduna na Kaduna, Kaduna State, mallakin jihar Zamfara, to hannuwa ya anso. Da ya tafi gidan nan tsakanin shi da Allah, Matawalle da ya isko gidan nan, ko yara ne, ko mu ya isko, ko ɗaya ne, kowa wa isko dama hannun jihar Zamfara ke wannan kuri ba mu da shiya. Ka kwana 8 ka shigo na 9 kana Najeriya, amma kana Kaduna ka kasa shigowa jihar Zamfara, amma ka rasa me za ka yi ma al'umma don baka buƙatar kuma ka dawo. Har yanzu still kana buƙatar ka kare wani sati guda. A ka zo ka turo musu saƙon bidiyo cewa wai yana nan wajen neman an so gida na mallakin jihar Zamfara da Sokoto, wanda ya zai shi alhamdulillahi ba komi zai yi da shi ba, zai maido ma jihar Zamfara hannun waye an so shi. Don Allah ya hito hili ya ce ko da naje na isko wani da wani na ciki, ko kuma ya kwato shi hannun wani, ba kowa ciki. Kuma hili gidan na jihar Zamfara ne, kuma mai girma gwamna gyara shi ma yayi haka ne yake da wuri ya je bincika ji haka ne yake da wuri. Amma wai sai fare abin da Allah ya hana, duk da ba mu san kimar ka da kuma zurhin ilimin da kai addini ba, amma dai ka sani Allah ya hana fariya cewa mu ba mu buƙatar gida, mun gama gida sai lahira in ana gida. To wa a waje kuma aka yi ruwa ya jike. Kaga wannan fariya ce. To ka koma cikin lokacin da ya declare na asas ɗin shi kafin ya shiga gwamna, kuɗin da ya declaring yana da suwa, ko duk saƙon naira miliyan 1 za a samu sai ya shekara 28 da watanni kafin su kai kimanin waɗannan kuɗin. Eh, bidin wangana wasu kuɗaɗe da ɓata na harkokin kafin na gidaje da sauransu. A kuɗin da ya declaring, to sai ka faɗa muna gonar su an ka sai ta gado ya same su, komi da zai zo ya wannan fara ya ce su ba su zo neman kuɗi ba. To in nan ba neman kuɗi ka zo, ta inda ka hito ko ka nemo su. Don haka mu ba mu za ka faɗa ba, faɗa mu jijana. Sannan ina ƙara tabbatar mu da al'ummar jihar Zamfara cewa magana tsaro, mai girma ministan tsaro ya yi tsaye kuma ya tabbatar da ya sauko da sojoji. Duk magana a tattara wasu a sa suna kashe yan uwansu, wallahi fita su ba. Kuma gwamnan da gaske kai, president da gaske kai, vice president da gaske kai, chief of army staff da gaske kai, commission, inspector general of police da gaske kai, sun shirya ma sai sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara yadda sun ka ɗauko asali da kuma wani alƙawari tun lokacin mai girma gwamna na gwamna jihar Zamfara.
Kuma ba su jaye wannan ra'ayi ba. Sun isko duk wanda ya isko ofis ɗin da ya isko, ya isko wannan agreement da mai girma gwamnati Matawalle ya cewa a shirye ki ko mi zai kare na jihar Zamfara, inda ya magana kuɗi ne, to a ɓata shi wajen ceto rayukan al'umma. Don ran mutum guda ya yi duniya da abin da a duniya ciki da abin da a cikin duniya a amfani. Don haka kuma sun tabbatar da wannan maganganu, kuma insha Allahu za a yi iya wai al'ummar da an aje da a wuraren rashin lahiya emergency su yi haƙuri. Insha Allahu al'amuran nan muna da tabbacin gaskiya, mun bincika haka ne maganganun da suka kawo mana. Tun da gwamnatin ta hau ba a taɓa kai ma 'yan gudun hijira ko kuma waɗanda aka raunana da waɗanda aka ji ta asibiti taimako ba. In ma ne mata turo, sai dai gwamna ya karkata su zuwa ga waɗansu mutane ɗaiɗaiku waɗanda yake ra'ayi can ta kankanan kanshi, wanda yake ya ci karo da tsari na mulki a jam'iyyance da kuma a ma'amalance da kuma a gwamnatance. Illa to su yi haƙuri, Allah ya sani, kuma al'umma na iya su, musamman 'yan uwanmu shugabanni 'yan jam'iyyar APC suna iya su kuma suna sane. Wannan ina tabbatar muku da cewa insha Allah magana wai tsaro, insha Allah magana tsaro, duk wani wanda zai zo ya muku burga da sunan wai jiha ko sunan PDP akan tsaro, wallahi tallahi ba mu ku ne ba, ƙarya kai ba, da gaskiya kai ba. Amma magana tsaro, su zura ido su ga yanda aka hanka haro ayyukan nan, yanda yanzu aka amfana din sojojin sama ma na su zo su tabbatar da an samu dawamin tsaro a jihar Zamfara. To ina mai tabbata ma 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC da kuma 'yan jihar Zamfara gaba ɗaya cewa idan an ka zo ga maganar tsaro, mun ebe maganar jam'iyya, tunda ba zuwa aka yi a ce a gari kaza 'yan APC ne ba mai girma ministan tsaro ba da sojoji ba. Abin da tabbatar shi dai zai ba da sojoji iya abin da za su iya kai ƙarshen matsalar tsaron jihar Zamfara, ko da ko shi a ƙarshen kujera ta a zaman shi na minista. Don haka muna mai addu'a Ubangiji Allah shi tabbatar mashi da ƙudurorin shi na alheri, kuma shi ƙara mai ƙarin gwiwa domin mu ga an kai ƙarshen kashin 'yan uwanmu da aka yi. Duk maganar siyasa da za a yi da duk wani kasuwanci da duk wani haura da baki da za a yi, idan akwai matsalar tsaro ko addinin mu ba zai tafiya ba. Don haka wannan abu ne wanda ya kawo muna hannun ga waya, kuma muna buƙatar a murƙushe shi kahin waɗanda su Tanko da Barbalola su zo su fara yin kamfen da shiya. Ba mu da buƙata gaskiya. Ina wa Allah godiya akan kowa ya sani mulki da aka yi jihar Zamfara na demokuraɗiyya ba abu ba ne wanda a ɓoye, abu ne wanda a zahiri ga inda an kaito da kuma inda za a cewa romon demokuraɗiyya da aka badawa na gwamnatoci, wannan mulki na yanzu ba a same shi ba. Dama idan aka ce romon demokuraɗiyyar da aka samu ne, na daidai ma'aikata na gwamnati, 'yan kwangila, 'yan siyasa, idan akwai kuɗaɗe hannunsu, kuɗaɗen nan ku sani ba wai nasu ɗaya ba, kuɗaɗe ne wanda su za su dinga circulating ga al'umma. To amma yau mun samu kanmu cikin wani lokaci na mulkin wasu mutane waɗanda ba mu san inda sun ka tunkara ba. Raba kwangiloli da suka yi ga mutanensu na Abuja da na Kaduna da na Lagos, kowa ya san manufarsu. To wannan mu ba shi ya dame mu ba, amma dai abin da muka buƙata, muna kira gare shi ya waiwaya ma al'umma dai don ya zamanto al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi. Yau abinci ma, abinci ɗai hitina ne. Abun ban mamaki wai sai ga gwamna sukutum na jihar Zamfara cikin tarin jerin gwanon gwamnonin da sun ka haɗu na Arewa Forum, Governors Forum a Kaduna, don ba da gudunmawar naira miliyan 180, wanda yake babban mutum mai kuskure na ɗaya shine shugaban gwamnonin na Arewa. Wallahi in ni ne ko ban da ya gayyata ta, kuma wallahi in ya zo tun daga nesa zan pointing ɗin shi a pointing finger in ce mashi koma. Dalili kau ban ga dalilin da za a cewa ya tashi ya tafi ba. Kai da an da kashi ga munta kaka cewa ka je ka taimaka ma wanda ruwa ya kama ruwa ya yi tsarki, in bancin dai iya yi arwala da ruwan kunu. Duk al'ummar da aka buƙata a taimaka a wurin da ibtila'in ya faru, akwai su jihar Zamfara. Ku yi haƙuri, yan uwanmu ne an ka raunana a Kaduna, amma babban abun jin daɗi nan wurin gwamnatin tarayya ta san wanda na halaka su, kuma tana iya kai musu taimako.
Kuma an san ƙididdigaggun mutanen nan na gidajensu da sauran community ɗinsu, wanda yake gaba ɗaya entire wurin ko local government bai ba. Gaba ɗaya waɗin jihar Zamfara babu inda babu wanda bai ci abinci ba, babu inda babu wanda ba ɗaukan ma ɗan uwa ne ko an ka ɗauka an sako shi, ko wanda an kashe uba ne, ko wanda an kashe uwa ta, ko marayu. Duk makarantun mu na jihar Zamfara, gidajen mai, za ka ga duk gidan man da bai aiki, har ma da wasu wanda ka aiki, masu gidan man suna iya hankuri don tausayawa. Za ka ga ciki suke da al'umma, maza da mata da ƙananan yara suna kwana saboda ƙauyukan su an koro su yan gudun hijira, wasu an kashe musu yan uwa, wasu kuma mazan su na can hannun barayi, wasu ma matan su barayin, mazan an na riƙe da yan ƙananan ɗaya. Kaga dattijo yana wanke ma ɗan yaro kashi saboda uwa ta tana hannun barayi, kuma bai da kuɗin da za a so shi. Kai ka zo ka taimake waɗannan mutanen mana, amma ba ka je ga mutanen da an san ma abin da ya faru gare su ba. Kuma ka faɗa muna, wa san adadin yawan talakawa da mutanen da aka kashe da marayu da jawarawa na jihar Zamfara? Wa san su? Babu su. Ka zo ka faɗa muna, wa ya san adadin garin da an kai wa adadin statistics number na garuruwan da an kai abubuwan nan ibtila'in nan? Babu ƙididdigaggu, ba mai iya zanna ya kawo su, ko cewa an kai je kawo su an baka aiki. To kai da a cikin wanga wuri, lokacin da mutane ma wasu abincin ci ma ya gagara, wasu yawa na kashe su, wai kai zaka je cikin jerin gwamnoni cin hwara da suka za, kai zaka je cikin jerin gwamnoni wai wajen ba da contribution na naira miliyan 180. Kaga wannan bai yi ba ne ba. Wanga shi ya tabbatar da to idan ba talakawan jihar Zamfara ba zaɓe ka ba ka zama gwamna, har kana da lokacin zaka ce wai kai ma kana cikin governorship forum na Northern, ko kiran ka sun kai ya kamata ka ce idan kun ka gama ba da tallafin nan a wannan Bunturu, ku zo jihar Zamfara ni ma ku bani, don al'ummata suna da yawa, sun ninka wa'annan sau dubu, kuma suna cikin wani ibtila'in da ya ma na wannan duk su wa'in gaba, amma san wa'anda kashe yan uwansu ba, san wa'anda na ɗauki yan su, kuma har hazal yanzu akwai dubban mutane suna cikin hannunsu, su ko wa'annan bakin nan ta ƙare. Don haka
Honorable, ba ka ganin cewa wannan kamar adashi ne ya yi, domin kila gobe sukan iya su shigo Zamfara su ma?
To ya isa kwasa. In har adashi ne, a gaya mashi ya isa kwasa, su dawo da shiya. Amma in adashi ne, ai shi ya kamata a farawa, saboda idan ka diba matsalar ai wacce ta fara ko addini me an ka ce ka taimaka ma dan uwanka, cikin ɗan uwanka wa an ka ce ka fara, wanda ka fara samu a madadin uwa. Don haka shin da matsalar jihar Zamfara ta kashe-kashen da aka yi da marayu da kuma matsalar Binturu, wani ya fara? Don haka wagga agadin to ya kamata a ce da mutanen nan bayan zaɓe sun tattara sun zo sun kawo gudunmawa, ko da local government uku ɗaya kacal cikin local government 14 da muke da suwa. To da yanzu duk ya koma kuma ya bi cikin sahun su an kai taimako wani wuri, babu damuwa. Kamar yadda kace din, sai mu ɗauke ta a haka ɗin, gidauniya ce ko biki ne in kai a mayamma. To ba a yi muna ba don mu a cikin lalurar, to kuma sai a ce kuma ana yi wani wuri sai a kai wanda yake bai kamata ba sam. Wallahi in ni a shugaban gwamnati forum ba zan bashe zo ba, kuma ba zan gaite ba. In kuwa an gaite shi kuma, in ni a shi, wallahi ban zuwa, kuma ba zan ba da komi ba. Kuma zan tabbatar masa cewa ya kamata idan har abin nan da gaske kuka yi, to ku zo ku taimaka min, don ina da irin su, duk abin da aka buƙata wannan ina da irin su jihar Zamfara.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.